Kasa ita Kwankwasiya da ke kamar musulman siyasa ce. Allah ya taimake mu, hukuncin wani kotu ran da aka ba Abba suka ƙwace mana zaɓe, ran Juma'a aka ba mu. Ran da ma aka kore su a ƙara ran Juma'a ne. Ran da ma aka ce Ganduje aji ake su yi ma ran Juma'a ne. Saboda haka mu Juma'a ce babbar rana kenan a gurin mu. Duk mai rigima da wurin Juma'a za mu ga bayan sa.
Ana cewa Ganduje ne kawai ya rage ma Kwankwaso ya ja ku ku shiga APC. To Gandujen da ya yi murabus, yaushe kenan za ku shiga APC yanzu?
Cewa kai shi ya rage Kwankwaso, Ganduje ko? Kaga ba Ganduje ne rage Dungura ba. To kaga wannan tambaya Kwankwaso zaka ba ni ba. Gaskiya dama mun sa ran haka, ko ya murabus ko a kore shi, ko ma bayan an kore shi a daure shi, saboda gaskiya mu a tarbiyyar mu mai zai cin amana ba da tozartar da amana.
Shugaban jam'iyyar APC na ƙasa Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya yi murabus daga mukaminsa. Ku NNPP ya kuka ji da wannan murabus na Ganduje?
To mu daga ɓangaren mu muna ganin kamar ba murabus ne ba, kawai an tilasta masa ne saboda nauyin laifuffuka da ya aikata, wani yana da alaƙa na rashin ƙwarewa, na rashin sanin makama aiki, na kuma cutar da dimokuraɗiyya a siyasance. Domin akwai abun da Ganduje yawan da ni kaina sai nace to shi wannan maƙiyin Tinubu ne ko kuma maƙiyin dimokuraɗiyya ne? Bisa al'ada duk lokacin da za a ƙaddamar da ɗan takara ko za a ƙaddamar da kamfen, ana jira ga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ba da jadawali da lokuta da kuma lokacin da ya kamata a yi. To babu wannan ko ɗaya daga cikinsu, amma Ganduje kama hannun Tinubu a tsakiyar birnin tarayya Abuja ya ce ya ƙaddamar da takara, ba shi da opposition, shi ne ɗan takara a 2027. Kaga a nan ma ya ci amanar constitution ɗin ƙasa, ya ci amanar dokar hukumar zaɓe, ya ci amanar yan jam'iyyar APC, domin ba haka suka zaɓo shi ba, haka aka ce zai yi ba. Sannan na biyu, bayan wannan sai kuma tsallakawa wani yanki na arewa maso gabas ɗin Najeriya, ya je ya sake ƙaddamar da Tinubu, kuma abun mamaki mataimakin Tinubu nan daga wani yanki fito ce, amma babu shi a 'yan takara nan. Kaga wannan haɗa husuma ne, haɗa tarzoma ne, kuma haɗa gaba ne a cikin siyasa. Muna ganin irin wannan duk da ba fatin mu bace, amma akwai takaici mutumin da yake ganin ya tara shekaru, ya tara ilimi na siyasa, amma kuma yana wani abu wanda yake bai da alaka da irin wannan abun da yake sa da zai yi. Dole akwai damuwa, akwai tashi hankali.
Honorable Dungura, wasu za su ce ƙaramar hukumar kuɗe da Dr. Ganduje, rasa wannan mukami da ya koko ajiye wannan mukami da ya yi ba asara ba ce ba ga ƙaramar hukumar ku da jihar Kano da ma arewacin Najeriya gaba ɗaya, in yanzu misali ba a ɗauko wani daga Kano ba?
Ta in ba don wannan nasaba ba ma, don me zan ce na ji haushi, don me zan ce na damu, don me zan ce bai kyauta ba, don me zan ce yayi ba daidai ba? Ai ka san duk mutumin da ya ki faɗa gaskiya, to ita kuma gaskiya ba ta kasa aiki a kansa ba. Shi sa kaga muna ƙoƙari muna kiyayewa, ko da muna adawa, ko da muna rigima, ko da muna wannan bambancin siyasa, baya hana mu faɗa alheri, domin muna so mu samu alheri a gaba.
To amma shi Dr. Ganduje lokacin da yake gwamna ya naɗa ka, ya baka mukami, wannan bai isa ma dalilin da zai sa yanzu ka zama cikin mutanen da za su yi ta ɓacin ran cewa ya ajiye wannan mukami ba haka?
To ai cewa ya zai je nemi lafiyarsa. Ka gani da kai sai mu haɗu yi masa addu'a Allah ba shi lafiya an haka ne.
To wato kuna da tababa kenan tun da ka ce haka ne.
To ai ni gani ne ba yau ya fara yin lafiyar nan ba, ba yau ya fara shugabancin nan ba, ya za a yi ranar ɗaka, ranar Juma'a, ranar yan Kwankwasiya. Kasa ita Kwankwasiya da ke kamar musulman siyasa ce. Allah ya taimake mu, hukuncin wani kotu ran da aka ba Abba suka ƙwace mana zaɓe ran Juma'a aka ba mu. Ran da ma aka kore su a ƙara ran Juma'a ne. Ran da ma aka ce Ganduje aji ake su yi ma ran Juma'a ne. Saboda haka mu Juma'a ce babbar rana kenan a gurin mu. Duk mai rigima da wurin Juma'a za mu ga bayan sa.
To Honorable Dungurawa, kenan yanzu misali da
Abia kuma an tabbatar wa da ɓangaren Kwankwaso su suke da jam'iyya. Kaga wannan Juma'a Allah ya mata albarka. Mun muna sanar Juma'a Allah da.
To Honorable Dungurawa, dama ana cewa idan har Ganduje ne kawai ya rage ma Kwankwaso ya ja ku ku shiga APC, to Gandujen da ya yi murabus, yaushe kenan za ku shiga APC yanzu?
To ai ka gani cewa kai shi ya rage Kwankwaso, Ganduje ko? Kaga ba Ganduje ne rage Dungura ba. To kaga wannan tambaya Kwankwaso zaka ba ni ba. Ka je yaushe zai shiga ko yaushe ba zai shiga ba.
To ganin cewa kamar kana cikin jigajigan Kwankwasiya tun da kai ne shugaban NNPP din a Kano.
Ba ni makaho ne, duk inda Kwankwaso ya ne zan tafi. Ina ranar da wannan magana sai na duba irin taka. Bayan na yarda da imaninsa, na yarda da hankalinsa, na yarda da tunaninsa, kuma na tabbatar Kwankwaso alheri ne ga al'ummar jihar Kano.
Ina je ina tunanin wani zai kai ni wani guri da sha wahala. Ai idan wuta ya haɗa ga yana faɗa ni ne na biyu, saboda na yadda da ba zai shiga da mu wuta zan ta cutar da mu ba.
Yanzu kenan misali idan ya ce ku tafi APC tun da Ganduje ya tafi, za ku ranka ya ku tafi?
Ai mu makafi ne na gaya maka, ba mu cin gardama. Duk abin da ya ce mun shi za mu. Saboda mun tabbatar masoyin Kano ne lamba ɗaya. Masoyin al'ummar jihar Kano ne lamba ɗaya. Saboda haka ba zai cutar da mu ban Allah ya.
To a ƙarshe kamar yanzu wannan wato murabus na Ganduje me yake nufi ga magoya bayan ku na 'yan Kwankwasiya?
To mu gaskiya dama mun sa ran haka, ko ya murabus ko a kore shi, ko ma bayan an kore shi a ɗaure shi, saboda gaskiya mu a tarbiyyar mu mai zai cin amana ba da tozartar da amana. Abinda muka yi Ganduje, muka yi aikin gayya, muka kawo shi a gwamna, ya tsaya zaɓen rab bai ci ba, ya tsaya takarar firamaren gwamna bai ci ba, ya tsaya na sakandare bai ci ba, amma da aka zo mai girma Sanata Rabi'u Kwankwaso sai kama hannunsa ya sa mai albarka duka ɗaya, sai ga ya ci zaɓensa da wanda aka tsaye duka ba wanda ya faɗi. To da haka da ya zo ya ci giyan gwamnati kuma ya ga ƙoshi, sai fara fasa tangaraye da ƙofofi da taguna, ina cewa ina wani ba shi ba. To alhamdulillah ƙarshen cin amana gashi nan ya zo. Na tabbatar ba abin da Ganduje yake ciki ila dama, domin yana son harkar nan ta siyasa, amma yanzu ba shi da abokin yinta. Tinubu ya kwashe mai albarka, Kwankwaso ya juya masa baya. Mu da muke adawa da shi, in mu gaishe ma gani muke ma wannan mutum wani iri ne ne, saboda abubuwan nasa sun wuce hankali, abubuwan nasa babu daɗi, abubuwan nasa babu ilimi.
Amma Honorable Dungurawa, idan yanzu kamar shugaba Tinubu ya ayyana shi a matsayin wanda zai ba shi takarar mataimakin shugaban ƙasa ko wani babban mukami haka, anya wannan murnar taku za ta kai ga ta nisa kuwa?
Da yanzu kai, yanzu mutumin da aka baka tuman jam'iyya aka ce shi za a ɗauko a bawa mataimakin shugaban ƙasa, in dai ba Tinubun abu aka juye shi ba, ko kuma ana mai, ko kuma ana gasa mai gyaɗa a ka, in ba haka ba za a yi wannan tunanin kai ma da kake wannan tunanin.
Honorable Hashim Dungurawa, shugaban jam'iyyar NNPP a Kano, muna godiya sosai.
Na gode, thank you.
DCL Hausa Hausa Hausa.